Assalamu alaikum tous pour le Niger. Ƙungiyar ECOWAS sun kammala taron su kamar da kuke gani. Taron na ƙungiyar ECOWAS, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi tazarci. Ya zarce ci gaba da jagorancin ƙungiyar ECOWAS kin bayan shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya ƙi karɓar shugabancin ƙungiyar ta ECOWAS. Aka ce to Tinubu ya ci gaba da jagorancin ƙungiyar. A karon farko ba a taɓa samun irin haka ba. Lalle Tinubu ya zarce, inda aka ce ya ci gaba da jagorancin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Jagorancin ƙungiyar Turkin Senegal ne. Shugaban na Senegal Basiru Diomaye Faye ya ƙi yarda, ya ƙi amincewa, ya buga kai ga ƙasa ba zai karɓi shugabancin ECOWAS ba, ya ce a kai kasuwa baya so. Sannan kuma za ku gani taron shugabannin ƙasashe bakwai ne kawai suka hallara cikin shugabanni 12 da suka rage na ƙungiyar. Kusan shugabanni biyar ba su halarta ba. Daga ciki akwai na Cote d'Ivoire, na Benin, ba a san dalilin me yasa ba su je taron ba. Sannan kuma za ku gani foto kuma ga yanan za ku gani duk Turawa ne suka mamaye taron na ECOWAS. Ga kanin ɗin nasaru nan kuna gani cikin wannan guntun, cikin wannan foto da muka izo muku, fotuna guda uku. Foto guda shugaba Tinubu da ya zarce shugabancin ƙungiyar ECOWAS. Foto guda kuma foto de famille na shugabannin da suka halarci taron na ƙungiyar ECOWAS. Cikin shugabanni 12 na ƙasashe da suka rage na ƙungiyar, bakwai kawai suka hallara, biyar ba su je ba, ba a san dalili ba. Foto guda kuma jami'an diplomasiya na Turawa, ƙasashen Turawa sun mahi kowa yawa wajen taron, kamar da kuke gani ma idanunku cikin image. Taron da ya wakana a yau kinnan ranar Dimanche le 7 juillet 2024 a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Tinubu ya yi tazarci.